Su cikin yardan Allah da taimakon Allah, yau ni na yi darasi na kwana 15. Daga gobe kuma, insha Allah, malami na Malam Usman Aliyu shi kuma zai ci gaba, shi ma yi na sauran kwanaki 14 ko 15. Muna roƙon Allah, abinda muka karanta daidai, Allah ya sa albarka ya ba mu ladansa. Wadda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Daga cikin abin da nake so na ja hankalin 'yan uwa zuwa gare shi, musamman a cikin wannan wata mai albarka, shine naci wajen roƙon Allah don neman dacewa da shirya. Duk abin da ka samu a rayuwa, idan baka dace da shirya ba, abun asara ne gare ka. Duk abin da ka samu a rayuwa, idan baka dace da shirya ba, da ka samu asara ne gare ka. Mu dage da roƙon Allah wajen neman shirya. Mu dage da roƙon Allah wajen neman shirya. Mu dukufa, musamman cikin waɗannan kwanaki da muka shiga har zuwa ƙarshen watan Ramadan, mu dage da roƙon Allah kan zaman lafiyar ƙasar. Waɗannan fitintinu da suka addabi al'umma kudu da arewa, gabar da yamman ƙasarmu, idan sun gagare mu, ba da su gagare Allah ba. In mun rasa yadda za mu yi, Allah ya san yadda za a yi. In mun koma zuwa ga Allah, muka dukufa, muka kaskantar da kai, muka roƙe shi, Allah zai mana maganin abu. Mu dage da addu'a kan waɗannan fitintinu da suka addabi al'ummar. Mu dage da addu'a kan waɗannan fitintinu da suka addabi al'ummar. Mu dage da addu'a mu shugabanninmu da jagororinmu. Mu yi musu addu'a, Ubangiji ya datar da su, Ubangiji ya musu jagora, Allah ya daidaita waɗannan al'amurra su samu tsira, waɗanda suke jagoranta su ma su samu tsira. Mu dage mu addu'a wa iyayenmu da malamanmu, ɗororinmu. Mu dage da addu'a. Hakkin iyayenka ne a kanka, suna raye ko bayan mutuwarsu, ka yi musu addu'a. Ku dage da yin addu'a wa malaminku da suke karantar da ku addini. Yana daga cikin abin da har yanzu mutanenmu ba su gane ba. Su kullum suka ga malamin addini, su suna ganin kamar shi bayi da buƙatar addu'a, shi ne zai yi musu addu'a. Yadda kuke da buƙatar addu'a, haka malami yake da buƙatar ku yi mishi addu'a. Ku riƙe gaskiya. Gaskiya mafita ce a rayuwa. Idan muka tsaya akan gaskiya, babu inda ba za mu kai ba wajen cin nasara a rayuwa. Ba inda ba za mu kai ba. In mun riƙe rashin gaskiya, sashinmu zai ɗanɗana kuɗarsa ne masashi. Idan mun riƙe rashin gaskiya, sashi ne zai ɗanɗana kuɗarsa masashi. Yadda muka ambata, idan za ka zalunci mutum don kai kafinta ne, ka san harkar, shi bai sani ba, duk abin da ka zo ƙiyasi, ka rubuta abin da ya dace da abin da bai dace ba. To amma kuma kai ai ba makanikin mashin ko mota ba ne. Haka ne, duk dabararka da za ka iya zaluntar wani, to akwai ɓangarorin rayuwarka da kai kuma baka iya ba. Kai ma wani ne zai aiwatar maka da wannan abun. Idan ya zama gurɓatacce yadda ka zama gurɓatacce, kaga kai ma za ka ɗanɗani uƙubar rashin gaskiyar da al'umma take rayuwa a ciki. Ku zama wayayyu a rayuwa. Ku zama wayayyu a rayuwa. Wayewa a rayuwa, abu na farko shine ka san addininka. Ba yadda za a yi kana musulmi ka waye har sai ka san addini. Kuma ka lura, duk abin da ka ji wani ya ce wayewa ne, in ka san addini, ka kalli wancan abin da aka sa shi a ma'auni na wayewa, wancan abin da ake cewa wayewa, ka sa shi a ma'auni na wayewa.
Da ka gaba wa naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce sadaka ba ta taɓa tauye dukiyar wani ba har abada. In ka karye, ka nemi abin da ya karya ka, amma a ce sadaka da taimakon jama'a ne ya karya ka, Annabi ya ce har abada babu wannan. Ka koma baya, amma wai dalilin komawa bayan saboda kana ba da sadaka ko kana taimako, Annabi ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka, dukiyar bawa bata taɓa tawaya ba saboda yana ba da sadaka da taimako. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk asuba ɗin duniya, duk wayewan garin duniya, Allah kan saukar da waɗansu mala'iku biyu, ya ce su yi addu'a wa mutane. Na ɗayan, na farkon zai ce, "Allahumma a'ati munfiqan khalafa," wa yaqulu al-akhar, "A'ati mumsikan talafa." Na farkon zai ce, "Ya Allah, duk wanda yayi infaki, ya taimaka, yayi sadaka, ya ba da gudumawa, Allah ka maye mishi gurbin abin da ya taimaka da shi." Ɗayan kuma sai ya ce, "Allahumma a'ati mumsikan talafa." Allah, wadda kuma ya riƙe nashi gamgam ya hana, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Idan Allah ba zai karɓi addu'ansu ba, zai sa su su yi? To shi yasa muka ce ka dinga ɗaukansu a matsayin assignment, ka dinga gwadawa. Idan da wani zai shiga yanayi na kunci, na tsanani a rayuwa, ya zo ya nemi taimakonka, "Alhaji, a taimaka mini, ga halin da na shiga." Ya tabbata kuma abin da yake cikin da gaske ne, kuma kana da halin ka taimaka mishi, ka ce ka yi haƙuri. Allahu, addu'ar mala'ikan nan sai ta kama ka. Wannan abin da ya tambaya baka bashin ba, ka rubuta ka ajiye wannan kuɗin, sai dai ka yi gyaran mota da shi, amma ba da ka more shi ba. Idan 2,000 ya roƙa ka hana 2,000n, to 2,000n insha Allah sai dai ka gyara mashin ɗinka da shi. Ko kuma kana shiga gida a ce maka batun ɗazu jikin wane ya yi zafi, ina jin zazzaɓi ne, ku je ku siyo mishi magani na 2,000n ku bashi ya sha. Abinda mala'ikan yake addu'a, duk wadda aka nemi taimako da agaji a gunsa da tallafi ya hana, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Zai talafe ko ba zai talafe ba? Zai talafe. Ai akwai wannan hadisin Bukhari, hadisin waɗannan mutane guda uku da Allah ya musu jarrabawa, al'abaras wal aqra wal a'ama. Annabi ne ba da labari waɗansu mutane guda uku daga cikin Banu Isra'il, Allah sai ya yi niyan ya musu jarrabawa. Ɗayan yana da ciwon barsu, sai aka turo mala'ika gunsa. Bayan sun yi hira sun tattauna, sai ya tambaye shi, "Me kake buƙata?" Ya ce, "Ai iya abin da nake buƙata, kyau yanayi na yayi kyau, wannan abin da mutane suke kyamata na don shi ya gushe." Ya shafa shi, jikinsa ya yi kyau, ya yi tsari, ya yi fasali. Sai ce mishi, "To dukiya kuma me kake so?" Ya ce raƙuma. Aka ba shi wadi-wadi na raƙuma, raƙuman kuma ushara, masu tsohon ciki. Ya ce mishi, "Allah ya sa albarka a ciki." Mala'ikan ya tafi. Ya sake zuwa wajen shi wannan mai koɗaɗɗen kai, shi ma ya tambaye shi, "Me kake buƙata?" Ya ce mishi, "Gashi mai kyau, wannan ƙazantan da ake kyamata na don ita ta gushe." Shi ma ya shafa shi ya gushe. "Me kake so?" Ya ce shanu. Shi ma aka ba shi shanu masu tsoffin ciki, garke garke. Ya je wajen makaho, shi ma ya tambaye shi abin da yake buƙata. Ya ce mishi, "Ni buƙata ta Allah ya dawo mun da gani, mun da gani na." Ya shafa shi, ganinsa ya dawo. "Me kake buƙata?" Ya ce garken tumaki ko awaki. Shi ma aka ba shi garke garke. Dukansu nan kowa ya zama babban attajiri mai tarin dukiya. Can daga baya Allah sai ya turo mala'ikan asurarsu, ya ce zo ya musu jarrabawa. Ya zo wajen shi wannan tsohon mai ciwon barsu,